Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ke duniya, ina za ki da mu ne? Wannan dai wani bidiyo ne game da wata mata aure da kuma wani mutum wanda shi ma mijin aure ne ga wata mata. Alamun bidiyon da sun tabbatar da nuna cewa shi wannan mutumin haƙiƙa ya san mijin wannan mata, ita kanta matar ta san asalin matar shi wannan mutum. Yadda suka fara wata tattaunawa na yadda alaƙa ta shiga tsakaninsu wanda har ciki ya shiga, kuma ake shawartawa yadda za a zubar da cikin ko kuma a bar shi. Yayin da yake cewa shi dai yana sha'awar a bar masa wannan cikin nashi, domin ya ce yana son ya ga yana da iri da ita wannan mata. A cikin hirar ita kuma take cewa haƙiƙa cikin nan nashi ne, domin likita da ya gwada ta ya tabbatar mata cewa cikin bai ƙarasa wata guda ba. Shi kam ya ce idan kam bai ƙarasa wata guda ba, to wannan ciki nashi ne, idan kuma wato ya wuce wata guda, to haƙiƙa wannan cikin ba nashi ba ne. Idan kwa cikinsa ne kuma yana da alhaki a kai, ya ce dai ta bar masa cikin domin ya ringa ganinsa yana jin daɗi. Wannan magana da ake, matar tana da aure tana kuma da miji, amma dai alamu sun nuna cewa mijin ba mazauni ba ne. Hakan ya sa take amfani da wannan dama zuwa ga shi wannan mutumin tambaɗaɗɗe wanda suke aikata baɗala, bayan shi ma yana da nashi iyalin. Maganganun da sun ƙazanta ala tilas, mu ma dole ne domin ya zama izina ya kuma zama wato wani wa'azi ga mata waɗanda suke sakin kansu sakaka ga wasu maza kuma suna tunanin suna da sirri. To ka sani ko kuma ku sani, idan fa Allah bai rufa ma asiri ba, duk duniya babu wanda zai rufa ma. Wannan bidiyo da ya fito, su kansu ba su yi tsammanin zai fito wa al'umma ba, amma abin da suka aikata ya ƙazanta. Ga dai hirar kafin mu ƙara.
Mun haura wata 2 ba mu haɗa gashi da gashi ba. Yanzu misali, ni yanzu auren ki nake?
A'a.
Bari in tambaye ki. Eh?
A'a.
To me yasa kullun zuciyata da tunanina yana wajen ki? Me dalili?
Ƙauna ce ta zo ɗaya.
Eh?
Ƙauna ce ta zo ɗaya.
To ai alhamdulillah. Shi kin fahimce ni?
Eh.
Shi ko magaji a mu'amalarsa da ke, duk da ban san yanayin gidansa ba.
Eh.
Kin gane, shi ya saki damarsa a wajen ki. An yanzu alfarma ɗaya za ki min, ki bani lokacin da za mu kwana. To shi kenan, dan na ce kwana, shi kenan kwana zan yi ina cin ki.
Yi ma.
A haba.
Allah za ka iya.
A wallahi ba zan iya ba.
A'a.
Wallahi a yau ai gaskiya na gaya miki, ni fa na san kaina. Inda zan iya, ai da na dinga wa madan haka. Kin fahimce ni?
Eh.
To sannan ke kuma kila azal kina wani ikirari, dama dai kawai Allah ya kaddara aure ne tsakaninki da shi, ba son sa kike ba.
Gaskiya.
Kin fahimta? Hello?
Eh. Ka sa kuɗin ne?
Na?
Ka sa kuɗin ne?
Wallahi kuɗi ma a akawun ɗina ma na siyo shi.
Haba.
Wallahi. Eh?
Ma zan ce kakka kira ko za ka ji shiru, zan mai mata yanzu nan na yi waya, kilan gobe za a kawo min wata.
Ko?
Eh.
To Allah ya sa a kawo ƙanwata.
Wallahi yanzu nan ba mun gama waya na kira, an ce gobe za a kawo.
To yayi kyau, kina ji ai dama ba a jin ki ba a ganin ki, ai matsalar ta yi yawa.
Haba.
A wallahi matsalar ta yi yawa a wajen ɗan alasa. Ba ji ba gani.
Ba ji ba gani.
Ba ji ba gani, ai yake sa a zo a dinga duba ni wallahi.
A'a, bari faɗa.
Allah kuwa.
To, kace ne ɗazu?
Ce ai ni kalmar guda ɗaya ce, na ce ni in dai nawa ne ni a yi haƙuri a ban mun. In kuma ba na ba ne, to aje a yi alluran nan.
Ba ka so in huta?
Eh?
Ba ka so in huta?
A'a, ni ba hutu ne ba na so ki ba.
Eh.
Kin fahimce ni?
Eh.
Ni ba hutu ne ba na so ki ba, amma in dai nawa ne ni ina so ne in ga kin fito min da shi in dinga ganin sa. Eh. In san cewar ina da wani abu a tare da ke.
Na rantse da girman Allah.
Eh.
Magana ɗaya, wallahi ni ba a jin cikina, amma wallahi na ga kai inda ka faɗa, inda ka faɗa jiya ni ma haka ne, wallahi Allah zai iya yiwuwa naka ne.
Eh? To sai a kika san haka?
Na gaya maka magaji, wallahi sai mi wata 2 ba mi wani abu da shi ba, kuma ciki na bai wata 2 ba.
Allah sarki.
Wata ɗaya ne, bai ma cika she ba, in ji Safiya Sabi'u kai.
To ai in dai bai rufe wata ɗaya ba ne, ai na gaya miki yau dai kwana 20, in dai bai rufe wata ɗaya ba shine nake tunani.
Wallahi tallahi bai rufe wata ɗaya ba. Ai to ai kaga ba zai bada matsala ba wajen cire shi.
Kuma na san ki fahimce ni.
Eh.
Ni ma abin da yasa na faɗa, na san in dai bai kulle wata ɗaya ba, ina zaton haka za ta iya faruwa.
Eh. Eh, tunda
Amma in dai ya haura wata ɗaya, to na san ba na ba ne.
Eh.
Dalili?
Eh.
Saboda na san kafin wannan lokacin mun haura wata 2 ba mu haɗa gashi da gashi ba.
To kuma haka yaƙinin rashin lafiya ta aiko?
To ai yaƙinin rashin lafiyar ki misali, ai na gaya miki.
Eh.
Je rashin lafiyar ki bayan mun dawo kika yi ta wannan kwanciya kwanciya. Bayan dawowar mu ne. Ni ki gane, ni fa alfarma na nema. Amma fa in ni ina wanne fa nake fa daɗa jaddada miki.
Eh.
Ko baki fahimce ni ba?
Na ga wallahi tallahi ta suka ko wata ɗaya bai rufa ba, ba zai matsalar cirewa ba.
To kenan.
Ka gane?
Ina ji.
To kai yanzu alfarma in bar shi kenan.
Eh, ni dai in dai nawa ne ina so a ban mun. Kuma ba na ba ne na ce a je a cire.
Ai ka san da na je can ka yi min oba ai.
Na yi miki ne?
Ka yi oba.
A haba, wata oba ne?
Wallahi ka yi oba yayana.
Eh?
Ai ni ba zan kuma yarda da wannan agarimin ɗin da kai mun ba.
Saboda me?
A saboda na sha wuya.
Yau me ne miki?
A.
Wallahi ba abin da ne miki. Sawu biyu?
Ai ka dai.
Sawu biyu ne fa.
Babu ba.
Allah sawu biyu ne.
Baka yi ba ma.
Ki tuna.
Aha.
Sawu biyu ne.
Allah.
Allah ko ya wuce.
A kai ka ga haka.
To ai ni ba zan iya ganiya ba. Amma dai ni a yaƙini na sawu biyu ne.
Sawu huɗu ne.
Haba.
Allah.
Hudu?
Eh.
Haba kan wata biyu muka yi.
Wallahi huɗu ne.
Kin ga sawun farko shine bayan mun gama muka tsaya muka ci abinci.
Mhm.
To ko bayan mun ci abinci kuma aka ƙara sawu ɗaya, ba shi kenan ba abin da aka yi?
A'a wallahi. Allah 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 ka kana wautar ka wallahi.
Eh? A wauta.
Wallahi huɗu kai.
Hudu?
Eh. Ba ai sai ka zama boss wallahi.
A yau hudun to guda nawa yake dan dai huɗu ne.
Ai ko.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To jama'a, kun ji dai yadda hirar wannan matar auren da wannan mutumin ya kasance, wanda daga jin muryarsa kai ka tabbata cewa ba yaro ba ne, mutum ne wato babban mutum, amma ka duba yadda yake magana akan mijin wata, kuma ya tabbata matar aure ce, kuma har ana zargin ko kuma ya yi mata ciki, kuma yana batun ta bari. Wannan wani irin cin amana ce? Wace iriyar duniya muke ciki? Shin ya za mu ce ba za a ke tsokano fushin Ubangiji ba? Shin ya za a ce za mu ke zama lafiya ga bayan cin amana ya zama ruwan dare, yadda matan aure suke zinace-zinace ba tare da tsoron Allah mahalicci ba? Hakika wannan maganganu nasu ya ƙazanta, maganganu ne masu ban tsoro, maganganu ne waɗanda za su iya wato tasar da fushin Ubangiji kuma su jawa al'umma faɗawa cikin wani yanayi na jarrabawa wanda al'umma za su koma ga zagin shugabanni. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka kawo mana mafita na alkhairi. Amin.